Da Allah a duba mani. Ai kaga shikenan ko? Dama in kana da matsala wurin wa zaka? Da wajen malamai. To sai ya tara manyan malaman ƙasar ya ce kun ji matsalata. Sarkin musulmi yana aiko min da umarni wanda ba na jin daɗin umarnin kuma ba na natsuwa cewa adalci ne. Ku ɗan samo min wasu ayoyi. Eh? Ku ɗan samu ku fidda ni. Fa ajaba ash-sha'bi jawaban fihi mulatafatun lil khalifa. Ai sha'abi da ya tashi ba da amsa yayi wata irin magana mai tausasawa ga sarkin musulmin kanshi. Ya faro daga sarkin musulmi, ya ɗan taɓa abin da zai taɓa, ya ɗan goce inda zai ɗan goce, ya tausasa wa sarkin musulmi. Wa musayaratul lilwali, sannan ya yi maganar da zai tafi lafiya lafiya da gwamna, yadda za su zauna lafiya. Can khalifa in labari ya koma mashi, domin waɗannan malamai ne na duniya, idan suka yi magana sai ta koma mawa khalifa. Malamai ne na duniya, maganar su da su yi a sirri da su yi a bayyana duk ɗaya, suna yin magana ta shiga duniya. Da ya tashi yin magana to sai ya yi maganar da ya tausasa wa khalifa, ko da maganar ta koma wurin khalifa to dai ba zai sha wuya ba. Nan kuma gwamna ciki lafiya baka lafiya. Ke haka za mu samu mu tsallake. Faltafata Umar bin Hubairata ila al-Hasan. Imam al-Hasan al-Basri yana wurin bai ce kala ba, shi dai ya ja bakinsa ya yi shiru. To sai ko Umar dan Hubaira sai ya tsokano mala, ya juya wurinsa wa kala ya ce wa ma za taqulu wa ma taqulu anta ya Aba Sa'id. Ya koma ya ce Hasan al-Basri mecece fatawakka? Fa kala ya ce ya ibn Hubaira, ana ganewa? Yawa, bai ce ranka ya daɗewa. A to wanda aka jingina shi ga baban shi an taimake shi. Ya ce ya ibn Hubaira, ya kai ɗan Hubaira, khafillaha fi Yazida, ka ji tsoron Allah game da shugabanka Yazidu, wala ta khafi Yazida fillahi, kada ka ji tsoron Yazidu game da dokar Allah. Kai wannan karatu wane mutum? Kai da ka ji wannan magana to ka san shine muntahal balaga. Khafillaha fi Yazida wala ta khafi Yazida fillahi, ka ji tsoron Allah game da Yazidu, kada ka ji tsoron Yazidu game da umarnin Allah. Kula da wannan. Wa'alam anna Allah jalla wa az yamna'uka min Yazida, ka sani Allah yana iya hana Yazidu ya cuce ka, yana iya hana shi ya maka wani abu. Wa anna Yazida la yamna'uka min Allah, idan ko Allah ya so damƙar ka Yazidu ba abin da zai iya ma. Kaga wanda ya san Allah, wato Allah ne aka toshe mu ba mu san shi ba. An fahimci inda matsalar mu ke tasowa? An shiga tsakaninmu da Allah. Idan ana magana Allah sai ka ga mutum yana ganin kamar yana da sharhi. Magana ce fa ta Allah amma kamar yana da sharhi, yana da ƙarin bayani, yana ganin ba a gane ba ne, na haka bari ya bayani. Abu ne fa kamar hasken rana, bi kawai za a yi, amma sai mutum ya kama tsalle kamar kwaɗo, so yake ina zai tsalle ya fita. Ka ji magana da wanda yake faɗi. Ka sani Allah yana iya tsare ka daga mai gidanka, amma idan Allah ya taso ka gaba to ba abin da mai gidanka zai iya yi. To kaji Ibn Hubaira ya sake cewa ya kai Ibn Hubaira, innahu yushiku an yanzila bika malakun ghalidhun shadidun la ya'si Allah ma amarahu. Malam ka ji ayoyin Alqur'ani ana canza salo. Ai magana Qur'ani ce. Yace ya kai dan Hubaira, saura kiris ka kusa mutuwa, saura kiris mala'ikan mutuwa zai sauka gare ka, ghalidhun shadidun, mai kaushi mai tsanani, wanda baya saba wa umarnin Allah. Idan ka saba da Allah kai, idan mala'ikan ya sauko ba za ka ji daɗi ba. Ana ganewa?
Idan mala'ikan ya zo, ghalidun ne, shadidun, la ya asillaha ma amarahu. Kaji yadda yake, ya bana Hubaira, ya kai dan Hubaira. Don da aka ce yushiku an yanzila, ya ce kiris ka kusa mutuwa, kwanakinka ba su da yawa, shekarunka ka kusa mutuwa. Yanzu duk wanda ya kai shekara 40 kana mai wa'azi ka ce wani ka kusa mutuwa, zai ce ba ka ƙaunar shi. Eh, wanda ya kai shekara 40 ya gama hawa, ba sama sai dai ƙasa, iyaka kenan, a shuddahu kenan. Haka nan ya gaya mai, yake cewa ko fayuzilaka an saririka haza, idan mala'ikan mutuwa ya zo, wannan kujeran mulki taka zai sauke ka daga kai, wani ne zai ɗora a inda ka tsaya idan ya zo. Wa yanqulaka min si'ati qasrika ila diqi qabrika, idan mala'ikan ya sauka gare ka, wannan gidan mulki da kake gani mai faɗi, to zai cire ka daga wannan gida ya kai ka cikin kuncin kabarinka ɗan tsutsut. Mai iko a kanka shi zai yi haka. To don haka ka daidaita da shi, ka rabu da wannan. Haithu la tajidu hunaka Yazid, idan ka kutsa cikin kabarinka, Yazidun ma ba za ka gan shi ba. Wa inna ma tajidu amalaka alladhi khalafta fihi rabba Yazida, abinda za ka tadda aikin da kai wanda ka saba wa ubangijin Yazidu. Ana ganewa? Kaga ko abubuwa sun lalace tunda ka saba wa ubangijin Yazidu don ka daɗaɗa ma Yazidu, ba abin da za ka tadda a kabarinka sai saɓan nan da kai wa Allah. Don haka wannan ita ce magana ta gare ka, ya kai Ibn Hubaira, innaka in takuma Allahi ta'ala wa fi ta'atihi, idan ka kasance tare da Allah ta'ala kuma ka zamto cikin biyayya Allah, yakfika ba'iqata Yazid ibn Abdul Malik fi dunya wal akhirah. Allah zai tsare ka daga azabar Yazidu a duniyan nan da lahira, in dai ka tsaya da Allah, in ka tsaya ga Allah. Wa in ta kuma a Yazida fi ma'asiyatillahi ta'ala, ya kai Ibn Hubaira, idan ka liƙe wa Sa'idu, idan ka liƙe wa Yazidu a wurin saɓa wa Allah, fa inna Allah yakiluka ila Yazida, lallai Allah ta'ala zai barka da wa da kai da Yazidu, yi maka maganin da zai maka. To kaji, wa alam yabna Hubaira, ka sani ya kai Ibnu Hubaira, annahu la ta'ata li makhluqin ka'inan man kana fi ma'siyatil khaliqi azza wa jalla. Babu da'a ga wani abokin halitta kowane ne wajen sabawa Allah. Jama'a muna gane wannan? Ai kaga wannan shi yanzu ya kwararo ta yi, ya gama yin bakin jini. An gane ai? Eh, ba za a so irin waɗannan ba a kiransu gidan gwamnati. Ku lura da kyau, duk wanda ke da irin wannan tsarin, idan aka ce ana son ganin malamai a gidan gwamnati, ba a zuwa da su. Cewa ne da Allah kar ku zo da shi, zai bata mana abinci. Eh, zai bata mana abinci. Wannan abinci an daɗe ana ci amma ba a ƙoshi ba. Ai idan Allah ya ɗora mutum yunwa, duk yadda za a yi ba zai ƙoshi ba, saboda yunwa ce daga Allah. Zai ta ci, yayi ta ci, ba zai taɓa ƙoshi ba, saboda Allah ne ke sa a ƙoshi. Duk abin da za ka ci a duniya kana ƙoshi ne da izinin Allah. Idan Allah bai yarda bawa ya ƙoshi ba, wallahi ba zai ƙoshi ba. Idan Allah bai so bawa ya wadata ba, ba zai taɓa wadata ba, sai ya sa mai talauci a ido. Talauci, duk abin da yake da shi baya gani, wani yake nema. Irin waɗannan maganganu ba daɗi, amma ai kiransa aka yi ko ba haka ba, kuma tambayarsa aka yi ko, to ya sauke amana. Fabaka Umar bin Hubaira hatta ballalat dumu'uhu lihiyatahu. Ai wannan bawan Allah Umar dan Hubaira, gwamnan Iraki da Khurasan, ai sai ya fashe da kuka har sai da hawaye ya jika gemunsa. Kar ku manta wa'azin ɗazu bai yi kuka ba. Eh, kuma babban malami ne, yana iya fin wannan karatu.
An gane ai, ko takarda. Eh, ciki lafiya, baka lafiya, a rabu lafiya. To wannan ya ɗauko wani usulubi daban, ya ce to kaji nan take fashe da kuka. Wa mala ani sha'abi ila al-Hasan. Cikin ikon Allah kawai sai aka ga ya manta da Imamu Sha'abi, ya koma wajen Hassan al-Basri yana sauraron sa. Ci gaba ta malam, ci gaba da magana. Ana ganewa ai? Eh, kamar na irin yaren namu na yau mu ce ana zagin mu. Ya ce gafata malam, ci gaba da zagina. Godiya nake malam, ci gaba da zagina, na cancanta, zage ni sosai malam, sai na zagu. Ci gaba da zagina malam. Wato idan ka tsaya ga Allah, mutumin kirki zai ƙaunace ka da ƙaunar Allah, mutumin banza zai ƙi ka da ƙin Allah. Ba kai yake ƙi ba, Allah yake ƙi, domin gaskiyan nan daga Allah take, daga manzan Allah take. Idan ka ga mutum ya rungume ta, to ba kai ya runguma ba, gaskiyar ya runguma. Kai kawai ya taɓo ka ne domin gaskiyar tayo inda kake. Wato wani abu ne ya faru, ina jin a cikin satin nan ne. Eh, wato al'amarin Allah haka yake. Wasu daga cikin karatuttuka idan za ku ji, na yi magana kan gidajen jaridu da sharrunsu da suke kulla musulunci. Na yi magana mai zurfi a kai, mai zafi, da kuma yadda Yahudu suka yi amfani da abin suka taso mu gaba. Shi malam shuka ake akan idan makwarwa. Ga wani wanda ake magana akan gidan tibin nasu ko gidan rediyon nasu, ba zan faɗi suna ba, yana zaune ma'aikacinsu ne. Da in ba ya ce maka ni ne wani ba, kai baka san shi ba, amma kullum kana jin shi da safe. Ai sai da aka gama wannan duk bayanin da aka yi, ce gafarta mala, ni ne wane kaza mai aiki wuri kaza. Ai ana ganewa. Shi wannan abubuwan da ka faɗa haka suke. Ana sa mu ne mu faɗa domin mu leburori ne, ba ra'ayinmu ba ne, mu karantawa muke a biya mu. Wannan shine Allah ya shirya da mutum ya ya karɓi gaskiya. Idan da an samu jahilci tare da wannan bawan Allah, sai ya kara waɗannan mutanen ya yi faɗa da addininsa saboda ɗan abin da ake bashi. Amma ya yadda cewa abin da ake yi gaskiya ne, gaskiyar da aka faɗa haka take, amma su ba su da ikon canjawa, sai dai su rage abin da suke iya ragewa, saura kuma su sa ido tunda ba nasu ba ne. Ba shi kenan ba, magana ta gari. Ai ya zo ya ce ba haka ba ne, ai shi ne haɗari. To amma ya ce abin da aka faɗa haka ne, akwai ƙari ma akan abin da aka faɗi. To wannan ita ce shiryawa ta Ubangiji. Mutum ya ji gaskiya, ya yadda, ya karɓa. A irin wannan wurin aka samu wani bawan Allah. Wato ina son in alakantar da abin da wannan maganar da ake yi na idan ka tsaya ga Allah. Ina magana shi malamin yadda ya yadda ya ɗauki baƙin jini. Wani bawan Allah ne, wani karatu ne ya buwaya a wani masallaci. Ana ganewa ai. Kuma inda baka zato baka tsammani, sunna tsantsa. To amma in aka ce ma ƙungiyanci ya shaƙe wuyan mutum, to ƙungiya yake kallo ba addini ba. Ce mu ana zagin ƙungiyarmu. To wancan ya wuce, aka zo inda ka ce nan 'yan duniya ne. Ai an gane istilahi, waɗanda dai kowa ya kai inda ya kai. Rana ɗaya da aka zo aka yi karatu, wani ya miƙe ya ce to jama'a, wannan karatun da aka yi da ni ake a cikin masallaci. Ya ce yana da jawabi, kun ga wannan karatun da aka yi na yau? Ya ce eh, da ni ake, kuma na gode wa Allah da ban mutu ba yasa na ji wannan karatun. To jama'a, duk mai son ya zauna lafiya, duk wanda ya ce zai taɓa karatun nan a daina shi a masallacin nan, to zai gamu da ni, sai ya yi faɗa da ni kafin ya kai ga karatun. Kuma da ni ake, Kuma na ji daɗi da aka zo ana yi da ni, domin da an samu wannan karatun tuni da yanzu ba haka muke ba. Ko kun fahimci istilahin shi? Wai a zo ana karatun addini saboda munafunci, wai sai malami ya ce ba fa da ku nake ba. Kuna ganewa? Alƙur'ani wai ba da musulmi kake ba, sunna wai ba da musulmi kake ba, to dan Allah da aljanu da wa kake? Haka wannan nau'i ne na munafunci. Mu gaya wa juna gaskiya, karatun nan in yayi zagi mu ya zaga, in yayi bugu mu ya buga. To ya gane cewa karatun ya buge shi, kuma ya gane karatun da shi ake yi, kuma ya tsaya ya ba karatun goyon baya. Idan mutum na da rabo sai ya shirya, iyalinsa ma su shirya. Jama'a muna gane wannan. Amma idan mutum ya kalli karatun addini cewa malami ya zo ne daga gidansa don ya zo masallacinsa ko makarantarsa ya zage shi, don haka bari a daina, wannan mutum yana da wahala shirya, domin karatun da yake nema wanda zai mai daɗi ne. To idan kana so ka ji karatun da zai ma daɗi, ka tsallake Ƙur'ani, ka tsallake sunna annabi, to zaka ji wanda zai maka daɗi. Amma Alƙur'ani ka karanta shi ka shiga ka fita, ka ji karatun da zai maka daɗi bai yiwuwa. Idan aka zo cikin gidanka, to da an kafa ma wata doka dan dai ka yi imani da sai ka ce baka yadda ba. Kware kuwa. To so nawa mutum zai saki mace a ce ka ci gaba da bata abinci, kuma da safe ka je ka gaida ta, ka duba lafiyarta, ce ni din a ce kai din fa, haka Allah ya ce. In ɗaki ɗaya ne ka fita ka bata ta zauna kowa masallaci da kwana ko ɗakin gwagwari, ya ce ni din a ce kai din fa, umarni ne na Allah. Yaya idan ka fara bin irin yanzu wannan magana ce mai daɗi? Ai wanda abin ya faru da shi zai san ba magana ba ce mai daɗi, amma ya iya in dai muminin ne zai bi, domin wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Idan Allah ya yanke ba ka da wani zaɓi, bi kawai za ka yi. A ce yaro daina shiga ɗakin babarsa da lokaci kaza da lokaci kaza, Allah ya hana. Lokaci kaza da lokaci kaza, in dai ya kai shekara kaza daina shiga ɗakin babarsa. Bare a ga wani zindime man ƙato da sunan ƙanin miji ya shigo ɗakin matarka, ka ce wannan jahiliya ce, yi waje can nesa. Kaga wannan ai ba daɗi, amma dole a bi. A zo a raba gado, kana ji kana gani, a ce baka da ko sisi a gadon ɗan uwanka. Ɗan uwanka fa ya bar kuɗi, amma baka da ko sisi, na waɗannan yaran ne cikui cikui, kuma ana so ka riƙe musu dukiyar kar ta lalace domin za ka shiga uku. Ce ni ɗin a ce kai ɗin fa, haka Allah ya ce. Kaga ai ba daɗi. Wai Alƙur'ani kuma za a karanta wai wannan magana saboda munafunci, ce to ni ba da ku nake ba, ni ina faɗar gaskiya da ba da ku nake ba. Wai so yake ya zauna lafiya da waɗannan 'yan ƙwarorin mutanen da yake gani, wanda idan alƙiyama ta tsaya ƙila ko ɗaya ba zai gani ba, kowa yana ta kansa. Ka ji wannan bawan Allah yadda aka ƙare da shi. Da ya ga cewa wancan ba zai kai shi inda yake so ya je ba, bai rabu da shi ba, ya kama malamin gaskiya, saboda shi ma gaskiya yake nema. Da aka gaya mai gaskiya bai kama kuka ba, da yake shi ma gaskiya yake nema. Idan mutum na Allah ne, idan ka gaya mai gaskiya sai ya zama naka. Idan mutum ba na Allah ba ne, dama mai za ka yi da shi? Idan ka gaya mai gaskiya sai ka zama abokin gabarsa, to ka rabu da shi. To nan take wannan bawan Allah Umar dan Hubaira ya kama kuka, wa balaga fi izamihi wa ikramihi, ya kai matuƙa wurin girmamawa Hasanul Basri. Falamma kharaja min indihi tawajjaha ila almasjidi. Yanzu ba an gama tattaunawa ba, to suna fita malaman nan su biyu sai suka wuce masallaci tare. Fashtama alaihi man nasu jarida, mutanen unguwa suka kewaye sa masallaci, waja'alu yas'alunahuma an khabarihima ma amirul iraqaini. Gafarta malam, me ya faru ne? Mun ji an ce kun je gidan gwamnati, ya aka yi? Me kuka fito da shi? Mun gan ku a TV. Eh, mun ga ku yawa, ai ana gane maganar. Don haka mutane suka kewaye su, idanunmu ya ga kun shiga gidan gwamnati, kun yi mitin da gwamna, a ba mu sauran labarin. Faltafata sha'abiyyu ilaihim. To kaga nan wata gaba da sai ta kullu tsakanin malami da malami, ko ba haka ba? Da malamin da shi ya ga cewa to ya fifita zaman lafiya, ciki lafiya baka lafiya, da kuma wanda ya ɓaro ta. To shi Imamu Sha'abi sai ya ce to a yanzu shi ma zai yi magana. Wa qala, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, Man istata'a minkum an yu'thira Allah azza wa jalla ala khalqihi fi kulli maqamin falyaf'al. Yace kai jama'a, yau na gamu da wa'azi a matsayina na mai wa'azi, yau na gamu da Hasan al-Basri. A cikin ku duk wanda ya samu daman zai fifita Allah mai girma da ɗaukaka akan halittun Allah, akan mutane, to ya fifita Allah akan mutane. Yau ni ma na koyi wannan darasin. Ai ana ganewa. Yace ni da kaina yau na samu ci gaba, na samu wa'azin mai wa'azi, ni ma ya mun wa'azi. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ke hannunsa, ma qala al-Hasanu li Umar bin Hubairata qawlan ajhaluhu. Al-Hasan al-Basri bai faɗa wa gwamna wata magana ɗaya ba wadda ban sani ba, duk abin da ya faɗa na sani, amma shiru na yi. Kuna gane ba? Ai ku tuno maganan wancan bawan Allah Maslamatu dan Abdul Malik, ya ce mutanen da suke da Hassanul Basari a cikinsu ba za su ɓace ba. Ai ka ji dalili, ko ba haka ba? Ya ce ba abin da ya faɗa wanda ban sani ba, bai faɗi baƙon abu ba, malami ne gogagge, ni ma haka nake. Abin da ya faɗa na san shi sarai ciki da bai, ba wai ban sani ba. Walakin ni aradtu fi ma qultuhu wajha ibn Hubaira. Yace abin da na faɗa mai ina neman yarda shi Ibn Hubaira ne, ina neman in samu shiga ne a wurinsa. Imamu Sha'abi, kai bayan Allah na akwai gaskiya. Yace wallahi na faɗa haka ne dan samu shiga, kenan na yi me yawa. Wa arada fi ma qalahu wajha Allah. Shi ko Hasanul Basari abin da ya faɗa Allah ya nufa da maganarsa. Wato irin wannan fa su ne malamai. Eh? Su ne malamai. Bai zo ya kafa mimbari ya yi raddi ba, ko ba haka ba? Ce to wani malami yana wa'azi ba hikima kaza kaza, ko bai yi haka ba. Ya ce wallahi abin da na faɗa ƙila dai idan za mu faɗi maganan ɓaro-ɓaro ce munafunci na yi, ko ba haka ba? Na yi munafunci ne, an ce in faɗi gaskiya na faɗi saɓaninta, na ɓoye gaskiya ne, na yi kitimanul ilm, domin abin da ya faɗa na san shi amma na ɓoye, shi kuma ya faɗa. Ni na nemi yarda gwamna, shi ya nemi yarda Allah. Haka aka yi. Kun ji shine kanun labarai. Ai ba Hassan al-Basri ya faɗa da kansa ba ko? Ya ce to ni ne zan ba ku kanun labarai kuma kun ji yadda aka yi. Fa aqasani Allahu min ibn Hubairata wa adanahu minhu wa habbabahu ilayhi. Yace da yake aikin na Allah ne, fa aqasani Allahu min ibn Hubaira, na faɗi magana ta dan in samu kusanci ga Ibn Hubaira, sai Allah ya ɗauke ni ya wurgi da ni nesa daga cikin zuciyar Ibn Hubaira, ya ji baya ƙaunata. Kun gane magana? Ba ya faɗi ba ne dan ya samu shiga wurin gwamna, sai gwamna ya watsi da shi ya kama waninsa. Ya ce shi ko mutumin da ya faɗi gaskiya ya nemi kusanci da Allah, sai Allah ya ɗauke shi ya sa a zuciyar gwamna Ibn Hubaira, wa habbabahu ilaihi. Allah ya cusa ma Ibn Hubaira ƙaunarwa Hassanul Basari ƙauna ta dole. Ko ba haka ba? Ya ƙaunace shi ne domin Allah da ke da ikon ya cusa ƙauna, shi ya cusa ƙaunar Hassanul Basari a zuciyar gwamna. Ai malam, idan ka samu yadda Allah ka tsallake. Yarda Allah ake nema. Habawa ne mutum. Ai da kaji ana cewa wahala afsada dina illa muluku wa ahbaru su'u wa ruhbanahum. Ai malam, addinin nan ba wanda ya jawo mai matsala face sarakuna, shugabanni, wa ahbaru su'u da miyagun malamai. Eh, miyagun malamai. Malamai ai idan ba a rago rawanin malamai ba akwai aiki. Dole sai an rage yawan rawani. A cikin mutum 100 a tace a tace a ware guda 5 su ne malamai, sauran a maida su makaranta. Malam da an taimaki addini. Amma idan aka bar kowa da rawani to ba a gane wa ke da sarautar. Kuma wannan magana idan ba haka aka yi ba to abubuwa za a samu matsala. To kaji malinta ba wasa bace, kaji inda ake malinta da ikhlasi. To kaji ai kaga bai ce udu ila sabili rabbika bil hikmati, ya kawo mai aya. Inda ya kamata ya kawo aya bai kawo ba, sai an fito waje ya kawo dan uwansa malami aya.
To ai gafata malam, Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati. Yanzu wannan aya da kai da Hasanul Basri wa ya fi saninta? Baka ji yadda yawa Hajjaj ba? Shi Hajjaj din ba ga yadda yake ba. Ai sai irin su ne za su lankwaso shi. Eh, ai kura ta san gidan mai babban sanda. Wa qad asha al-Hasan al-Basri nahwa min 80 aman. Haqiqa Hasan al-Basri ya rayu kusan shekara 80. Mala'a khilalaha ko mala'a duniya khilalaha ilman wa hikmatan wa fiqhan. Haka ya shekara kusan 80 a duniya, ya cika duniyan nan da ilimi da hikima da kuma sanin shari'a. Wa kana min ajalli ma warasahu lil ajyali raqa'iquhu allati dhallat ala al ayyami rabi'an lil qulubi. Yana daga cikin mafi girman abin da Hassanul Basari ya gadarwa al'ummar da ke zuwa nan gaba, raqa'iquhu, wa'azozinsa, allati dhallat ala al ayyami rabi'an lil qulubi, wa'azozinsa da suka zauna a cikin kwanaki, a cikin rayuwa, suka zama rabi'an, abin da ke raya zukata. Akwai wasu wa'azozi da yake yi, zaka ji mutum ya ce qala al-Hasanul Basri, haka ya ci gaba da yi. To shi ya mutu amma wa'azin na nan. Sai mutum ya kawo magana ya ce Hasanul Basari ne ya ce. Wa mawa'izuhu, da irin wa'uzansa, allati hazzat wa ma zalat tahuzzul af'ida, wa'uzansa da suka girgiza zukata, kai ba su gushe ba suna girgiza zukatan bayan Allah. Wa tastadirru ash-shu'una, sukan ainihin kwararo da jijiyoyin hawaye. Ash-shu'un, in ka koma ƙasa can ya ce jijiyoyin hawaye. Ka san ai hawaye daga jijiya ruwan ke zuwa ko? To idan ya wa'azi ya wa'azi, waɗannan jijiyoyin sai su saki ruwa, sai ka ga hawaye kawai. Wata dillu ta'ihina alallahi, wannan wa'azi nashi yakan ɗora waɗanda suka kauce wa Allah su dawo hanyar Allah. Wa tunabbihu ko algharina algafilina, wa'azin nashi yakan dawo da mutumin da ya goci, wanda ya gafala, ila haƙiƙatin duniya, ya nuna mai menene duniya, wa halin nasi ma'aha, da kuma yadda mutane suke game da duniya. Malam ya ce kai min zalika qauluhu lisa'ilin sa'alahu anid duniya wa haliha. Daga ciki wani mutum ya tambayi Hasanul Basari akan duniya da kuma yanayin duniya. Sai ya ce tas'aluni anid duniya wal akhirah, kana tambaya na ne game da duniya da lahira? Ya ce inna masalar duniya wal akhirah ka masalil mashriqi wal maghribi. Ya ce in dai duniya kake magana da lahira, misalin su kamar gabas da yamma ne. Ai kaga ba haɗuwa ko? Gabas tana gabas, yamma fa. To yanda gabas ba za ta haɗu da yamma ba, haka duniya da lahira ba sa haɗuwa. To kaji ya ce matasdatta min ahadihima qurban izdatta min al-akhari bu'dan. Ya ce magana kenan a nan za ta tsaya. A duk lokacin da ka samu kanka kusa da duniya, to kayi nesa da lahira. A duk lokacin da ka samu kanka kusa da lahira, to kayi nesa da duniya. Bi ma'ana in kana so lahira ta yi kyau, malam, sai ka kau da kai daga duniyan nan. Ba a ce mutum ba zai ci ya sha ba ko ya sutura, amma yanda muke neman duniya a yanzu, wai tambaya shine me mutum zai yi da biliyan 10 idan ba majanuni ba? Biliyan 10, naira biliyan 10, me zai da ita? Ina zai kai ta? Naira biliyan 10, miliyan 1000 so nawa? Ya salam. Idan aka ce ina mahaukata, yana iya nuna wani. Ina za shi? Haka kawai yana zaune lafiya ya tara wa kansa hisabi. Mafi yawan mutanen na ba kudinsu ba ne. Yanzu kai a wani ofishi za ka yi aiki ka tara biliyan 10? Faɗo ofishin. Nawa ake baka? Na shekara nawa? Wai a ce ma mutum wai ana bin sa biliyan 50, biliyan 80, biliyan kaza, biliyan kaza. Ai kaga wannan majanuni ne, bai san ciwon kansa ba, da ya raba kansa da bala'i ya zauna lafiya. Kana liƙe wa duniya kayi nesa da lahira, kana liƙe wa lahira kayi nesa da duniya, amma ba za su haɗu ba yadda ka san gabas da yamma ba za su haɗu ba, in ji wa Hassanul Basari. Sai dai magana ba daɗi, karatun na gagi garewa. Wata ƙulu li sif li hadhihi dara, wai kana cewa in siffanta maka wannan gida na duniya? Fama za a sifu laka min dari aw min darin Awwaluha ana wa akhiruha fana. To me kake so in siffanta ma da gidan da Nan ne sai ya kama gyatsa Ko ya kama magos min albashami saboda ƙoshi. Ai kuna ganewa? Mutum ya ci, ya ci, ya ci, idan ya ci ya kama gyatsa, cikinsa ya kumbura ko ya lalace. Sun makala Hassan albasari yake magana nan fa. Kai, wannan ya san halin mutane, dan ma bai kawo zamanin nan ba. Idan mutum ya gama ciye-ciye sai ya ce, ya gulam, ya kai house boy, ya kai yaron gida, hati ha ko hamudan ya hadimu ta'ama, je ka zo min da abin da zai digestive na wannan. Yawwa, hamudan, je ka zo da abin da zai nika abincin nan, naje yana mun kur a ciki. Lalle Hassan al-Basri faqihi ne, yadda ka san ya rayu da mu. Ai kaga da yake tura sun koya mana cin abinci ba ji ba gani, sai suka yi mana abin nika abinci. Ai duk wanda aka san maciyi ne shi ake saida ma abin nika abinci, saboda an san bai da aiki sai me. Yawa, sai ya ce, ya kai yaro, ka kawo kaza, ka kawo kaza, baka kawo fruit ba, a kawo fruit, abin ya dan, a kawo lemu ya dan sauka. Sai Hassan al-Basri ya ce, ya uhaimiku, ya ce ya kai ɗan ƙaramin wawa. Kai, wato ina gode wa Allah ba ni na faɗa haka ba. Bari maimaita, maimaita kawai zan yi. Wato ban san yadda aka yi lokaci ya kare ba, kuma ga karatun daga ƙarshe. Ya ce, ya uhaimiku, ya kai ɗan ƙaramin wawa, wallahi lan tahdima illa dinaka. Yake cewa ba abin da za ka iya narkarwa face addininka. Yadda kake narka abinci a cikinka, kana narkar da shi da abin narkarwa, addininka kake narkarwa. An gane? Kamar yana wa yaransa magana ko ɗan ƙaramin yaro, ya kai ɗan ƙaramin wawa, garin narke-narken abinci a ciki, addininka kake narkewa baka sani ba. Ka irin waɗannan mutane Allah ka azurta mu da su. Irin wannan zagi ai mana shi ya kama mu ko'ina. Eh, ai zagi muke cewa an zage mu. Sai ka ji mutum wato ya ci gaba da cewa, in ji shiwa Hassan al-Basri, ya ce in dai kai mutumin Allah ne, aina jarukal muhtaj, ina makwabcinka mabukaci? Ka ci abinci har ka ci ka wuce cin shari'a, kana neman abin da zaka narkar da shi. Ai da ba haka kai ba, ka ci ɗan kaɗan, sauran ka ba makwabcinka. Ina makwabcinka mabukaci? Aina yatimu qaumikal ja'i'u, ina maraya cikin mutanenka wanda yunwa take neman kashe shi? Aina miskinuka alladhi yanzuru ilaika, ina talakan da ke kura maka ido? Ka san wannan mai narke narken abincin, wani sai karansa ya koshi, mai gadin sai kwana da yunwa. Ko kuna gane ba? Kai, wannan bawan Allah shi ne dai waliyin da gaske, waliyin ne. Ya ce ina wannan talakan da ke kallon ka kana ci kana koshi har kana narkawa? Aina ma wasaka bihi Allahu azza wa jalla, ina wasiyar da Allah ya maka game da mabukata? Ayatul huquqil ashara, wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal, ina wannan aya? Laitaka ta'lamu annaka adadun, ina ma da kai dan uwa zaka gane cewa kai kirge ne, kai kirge ne, adadi ne, kai din kanka adadi ne. Wa annahu kullama ghabat anka shamsu yawmin, haka ne ko? Na ƙasa shay'un min adadika, a duk lokacin da rana ta faɗi kamar irin yau da ta faɗi, to wani abu daga cikin adadinka ya rage, domin kai ɗin adadi ne. Lallai wanda ya zauna da waɗannan zai san Allah. Wa maza ba'duka ma'ahu, kuma wani yanki na jikinka ya balle ya tafi, ko kana so ko baka so. To dai haka ya ci gaba da irin wa'annan wa'azi masu ratsa jiki. Wa fi lailatil juma'a min gurrati Rajab, a daren Juma'a, wato cikin lokacin hasken watan Rajab, ga ya can yayi bayani a ƙasa, shekara ta 110 bayan hijira, labbal Hasanul Basari nida arabihi, Hasanul Basari ya amsa kiran ubangijinsa ya koma ga Allah. Kaga wanda ya dama ya huta ko? Yanzu kowa ya huta. Falamma asbaha nasu wa sha'a fihim na'ayuhu, da gari ya waye mutane suka ji labarin mutuwar Hasanul Basari, irtajjatil basaratu limautihi rajjan, ai sai da garin Basara ya girgiza saboda mutuwarsa, wani irin girgiza, garin gaba ɗaya ya girgiza. Fagussila wa kuffina wa sulliya alaihi, aka wanke shi, aka sa mai likafani, aka yi masa sallah ba'adar juma'ati, bayan sallar Juma'a, Fil jami'i alladhi qada fi rihabihi julla hayatihi aliman wa mualliman. A cikin wannan masallacin da aka san shi a ciki, wanda ya ƙarar da mafi yawan rayuwarsa yana malami mai karantarwa, wada'iyan ilallahi, yana kira zuwa ga Allah. Thumma tabi'an nasu jami'an janazatahu. Da aka tashi za a je jana'izarsa, kowa sai da ya tafi. Falam tuqam salatul asr fi dhalika al-yawm fi jami'il basara. A wannan ranar ba a yi sallar la'asar ba a masallacin Basara, ran nan ba sallar la'asar. Li'annahu lam yabqa fihi ahadun yuqimu salata, dan ba wanda zai yi sallah. Na ji ba gane magana ba. Yawwa, bayan Juma'a aka tafi jana'izarsa, ba a dawo ba lokacin la'asar yayi. Da yake ba kowa, jama'a duk sun tafi, lokacin la'asar yayi ba magana kiran sallah, domin ba kowa a gari bare ya sallar la'asar. Gaba ɗaya an tafi, mai lafiya da mai lalura, ba kowa, an watsi duk an tafi ina? Jana'izar Hasan al-Basri. Wala ya'lamu nasu anna salata uttilat fi jami'il Basara. A tarihi ba a taɓa ganin cewa an yi sallah ɗaya ba a wannan masallacin wanda ba a yi ta ba sai wannan rana. Mundu iftanahu almuslimuna illa fi dhalika al-yawm. Tunda musulmi suka gina masallacin nan, ba a taɓa tsallake sallah ɗaya ba, ba a yi jam'i ba sai wannan rana. Lokacin jam'i ya zo ba a yi shi ba. Yawmun tiqalil Hasan al-Basri ila jiwari rabbi, ranar da Hasan al-Basri ya koma zuwa ga ubangijinsa. Wannan shine ƙarshen tarihin wannan bawan Allah, Imamul Hasan al-Basri. Idan Allah ya kai mu rana ya ce muna tare da Shuraihun al-Qazi insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.